Shekara guda kana abubuwan shedanci. Rana ɗaya ka ware kawai ka wani abu na kirki, na ilmantarwa. Za ka yi mamakin wanda za su kula kama akan wannan abu.
Wane ya haukace, an kira shi can an bashi miliyan 5.
Kaga Zan ce wannan abu mai kyau yake yi.
Wane ya haukace. Ai abu mai kyau ne. Ai ba yadda za a yi ka gaya mai.
Kamar wannan yaron da ya je yake sa toka a jikin shi, kaga ranan ya fito yana maganan yana so wai zai sai ya tafi viral, ya yi trending. Aka Ya yi saboda ya sa a ran shi.
Ya kuma yi trending.
Amma ta yanda ya bi abu bai kamata ba.
Dole kuma sai sun yaka za su yi trending, domin mutanen mu yanzu sun mayar da cewar kamar a kusan shi mai kuɗi da basarake yawanci ya fi son wawa a kusa da shi.
Kana yin magana wace zai hasada kai.
Kuma babban matsalar da take faruwa, duk lokacin da wani abu ya faru a unguwa, yaro ɗaya fara ɓaci, wallahi duk sai ya ɓata yaran unguwa.
Sai ya shafe su.
Kaf ɗinsu.
Mun yi magana a baya cewar ko da mutum ya taso da niyyar yin wani abin kirki, mu ban har kaina ban cire kowa ba, har da ni haka muke. Duk wani abu da ya zamto na ilmantarwa ne ko na faɗakarwa, ban fiye bashi muhimmanci ba. Amma da zarar wani ya zo ya yi shiririta, ya yi wani abu na shirme, shi ni da kai da shi da wanda ya abin duk mun san shiririta ce da shirme, amma kuma za ga an yi masa ca. Ana ta bin abin, ana ta magana a kan shi. So ina ganin ba iya iyaye ba, mu kanmu masu bibiyar su ya kamata mu gyara halayenmu. Duk wanda ya taso maybe da wani abu na ilmantarwa ko na faɗakarwa ko wanda zai amfana al'umma, ya kamata a ba shi gudunmawa matuƙa. Malam Aliyu, kai a naka ɓangaren kana ganin wace irin hanya ya kamata a bi musamman gurin ganin matasa sun dawo kan layi?
Kamar yadda na ce, iyaye suna ba da gudunmawa wajen lalacewar ko kuma a fito da wannan shirme da yara suke da sunan ƙirƙirar wa kansu suna. Iyaye suna ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, kuma su ya kamata su ƙara dage dantse da kuma mutanen unguwa. Dan da yawa akwai wanda yana gani ana yi a unguwar ba zai iya magana ba. Yana da ni ikon yin magana sai ga ai ba ɗansa ba ne ko ba.
Da ka fara ma sai ya ce ma hassada kake.
Ko ta la'akarin cewa in ba shi abu ya shafa ba zai shiga ya shi.
Matsalar da take faruwa.
Kana yin magana wace zai hassada kake.
Kuma babban matsalar da take faruwa, duk lokacin da wani abu ya faru a unguwa, yaro ɗaya ya fara ɓaci, wallahi duk sai ya ɓata yaran unguwa.
Sai ya shafe su.
Kaf ɗinsu. In so kake unguwarka ta zama industry, to yaro ya fara yin irin content creation na rashin mutunci ba shi da wallahi duk yaran unguwa sai su.
Duk za su ɗauka su.
Amma baka tunani idan ba su da niyyar yi, ai ba lalle dole sai sun yi ba.
Ni
Kamar shi ya zai, ai ba wanda zai saka ka yi abin da baka so. Duk abin da kaga mutum ya yi a rayuwa yana da son yin abin ne a
Ana tuwa wake ina ɓata gari.
Ɓata gari.
Eh, haka ne wannan amma.
Dan wani yanzu ya zo tun baka son abu, ai ana yin abu a gabanka. Tun baka so kana gani wane ya haukace, an kira shi can an bashi miliyan 5.
Kaga Zan ce wannan abu mai kyau yake yi.
Wane ya haukace. Ai abu mai kyau ne. Ai ba yadda za a yi ka gaya mai cewar wannan abun mara kyau ne.
Da har ya ba shi kuɗi an ba shi miliyan 5 kaga.
Dattawan unguwa da sauran iyaye suna da gudunmawar da suke bayarwa na wannan lalacewar. Duk abin da ya faru na wannan matsalar da take faruwa suna da gudunmawa.
Su magance.
Don haka yanzu lokaci ne da ya kamata a ce su magance. To da yawa mutane abin da suka kasa ganewa, ba fa sai ka ɗauko ka zama mahaukaci so sai ka, a'a, ilimin ka za ka zo.
Shi wancan na gaya ma ɗan toka kawai ya zuba aka ba shi kujera.
To gani?
Shi ne magana da nake, idan mu kanmu muna da matsala, duk masu bibiyar, ba shi sa na cewa ba iya iyaye ba.
Gaskiya ne.
Dukkan al'umma suna da ba da gudunmawa wannan abun, saboda in dai za ka yi abin nagari na kirki, wallahi ba za a bi.
Sosai ma. Ba za a bi ba wallahi.
Ko wa'azi za ka ga misali kai ta sheɗanci, kai ta sheɗanci, wallahi rana ɗaya ka gwada sa abin wa'azi ka gani, ka ga mutane nawa ne za su ba abin.
Za ka samu.
Za ka yi mamaki.
Yanzu abin da ya koma kan neman dole sai an samu kuɗi a social media. Yanzu story na
Wannan abin ma yana ɗaya daga cikin
yanzu ya koma sai ka saka hoto.
Wallahi wallahi kaga
Yanzu mutanen mai hankali fa.
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara taimakawa yin creating ɗin abin banza.
Sosai ma kuwa, sosai ma.
Saboda a ainihi za a ban kuɗi. Kuma idan kai nagarin ba za a kalla ba.
Ba za
In kai na shirman shi za a kalla kuma shi za a ba kuɗi. Masu kallo, ba mu da cikakken lokaci, ina jin a nan za mu ɗan dakata. Malam Aliyu Muhammad, Hauwa'u, mun ji daɗin halartar wannan shiri da kuka yi na Arewa 24 Podcast. Masu kallo, ku kasance da mu a wani makon mai zuwa. Bisalam.